Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya sanya kunya ta zamo alama ta imani, ya sanya mutumin da yake da kunya yana samun ɗaukaka zuwa ga matsayi na kamala a cikin imaninsa. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kaɗai, wanda ya datar da bayinsa na gari da ɗabi'a ta kunya, wadda da ita ne suke samun alkhairi duniya da lahira. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wanda ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ya ce alhaya'u shu'batun min al-iman, kunya wani yanki ne na imani. Tsira da aminci Allah sabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ƴan uwa, ina wa kaina da ku wasiya da tsoron Allah da takawa, domin takawa ma'ana kiyayar dokokin Allah, biyayya ga abin da Allah ya umarni da nisantar abin da Allah ya hani, shine yake datar da bawa duniya da lahira zuwa ga zamun matsayi da ɗaukaka a duniya da kuma tsira a gobe kiyama. Samun rabo da gidan aljanna da kuma tsira da wuta a gobe kiyama ana samu ne idan mutum ya zanto mai takawa. ‘Yan uwana, mu sani yana daga cikin ɗabi'u da halaye kyawawa wadda addinin musulunci ya koyar da mu musulmai, ladubba na imani shine ɗabi'antuwa da ɗabi'u kyawawa, domin ɗabi'u kyawawa alama ce ta imani kamar yadda muka karanto hadisi. Ɗabi'u kyawawa suna sanya bawaye rayuwa ingantacciya a duniya kuma ya samu tsira a lahira. Da kyawawan ɗabi'u ne al'ummomi suke samun ɗaukaka a duniya. Da al'ummar da ta zamo tana da ɗabi'u kyawawa na gaskiya da riƙon amana da kunya da wato yin abin da ya dace da barin abin da bai dace ba, to wannan alama ce ta ɗaukaka ga ita wannan al'umma. Duk yayin da wata al'umma ta zamo bata ɗabi'anta da ɗabi'u kyawawa ba, al'umma ta zamo ƙarya ta yaɗu a cikinta, cin amana yayi yawa a cikinta, munanan ɗabi'u sun yawaita, to ko shakka babu wani al'umma lalatacce al'umma ce kuma ba ta da nasara a wannan duniya. Makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama cewa shine dalilin da Allah ya aiko shi domin ya cika. Innama bu'ithtu liyutammima salihal akhlaq ko makarimul akhlaq. Manzon Allah ya ce an aiko ni ne kadai innama dan in cika kyawawan ɗabi'u. Saboda haka addinin musulunci yana nuna mana sirri na yin nasara shine kyawawan ɗabi'u. Ka zama mai gaskiya, mai riƙon amana, mai tausayi, mai kunya, kai dukkan wata ɗabi'a kyakkyawa ka ɗabi'anta da ita, domin alama ce ta kyawun musuluncinka, alama ce ta gaskiyar imaninka. ‘Yan uwana, daga cikin waɗannan ɗabi'u da addinin musulunci ya kwaɗaitar da mu, ya wato zabarar da mu akai, ita ce ɗabi'a ta kunya, alhaya. Ɗabi'a ta kunya ɗabi'a ce ta manyan bayin Allah, manzanni, mursalai da kuma waliyan Allah sun ɗabi'anta da kunya kamar yadda muka gani. Ɗabi'ar kunya abin da ake nufi da ita, ita ce ɗabi'ar da za ta sa mutum ya kame gabarin duk abin da bai kamata ba, kuma ya aikata abin da yake ya dace. Alhishmatu dhid alwaqaha, tsare kai gabarin duk wata ɗabi'a mara kyau, duk wani abin da yake abin zargi ne, abin aibantawa, mutumin kirki baya aikatawa. Shine alhaya, shine kunya. Aljunaid, Allah ya masa rahama, yana ce alhaya'u ru'yatul ala wa ru'yatul taqsir. Kunya tana haihuwa ne daga abubuwa guda biyu. Ru'yatul ala, ma'ana duba ga ni'imomi da kake rayuwa a cikin wannan ni'ima, da kuma ru'yatul taqsir, duba da kasawarka dangane da hakkin Ubangiji. Waɗannan abubuwa guda biyu suke sa bawa ya zama mai kunya. Ma'ana kana kallon kanka, ka duba ka gani rayuwar da kake cikin, ni'imomin da kake rayuwa a ciki. Shin wannan ni'imomi ka cancanci waɗannan ni'imomi? Sannan wannan ni'imomi ka ba da hakkin da ya wajaba ka bayar duba da wannan ni'ima da Allah ya maka? Da kuma taksirinka, kasawarka dangane da hakkin da ya dace a ce in amma wannan ni'ima kai kuma ka saka da kaza. Sai kake kallon wannan. To wannan sai isa ka zama mai kunya. Ƙoƙarinka shine ka yi abin da ya kamata, ka bar abin da bai kamata ba.
Yace wa haqiqatu, haqiqanin alhaya, ita kunya, khuluqun yab'athu ala tarki alqaba'i, ɗabi'a ce da ke sa ka bar duk abin da bai kamata ba. Wa yamna'u min at-tafrit fi haqqi sahib al-haqq, kuma yake sanyawa ka kiyayi yin sakaci game da hakkin da ka sani na mai hakki ne, zaka iya ƙoƙari ka bayar. Domin kunya tana sanya cewa mutum ya ga cewa ga abin da ya dace yi bai yi ba, to sai ya ji kunya, sai ya tsaya ya abin da ya kamata. Wannan shine alhaya. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, wannan ɗabi'a ce ta mutane masu karamci, mutanen kirki, ahlul muru'ati, masu wato muru'a. In an ce muru'a shine mutunci da ɗan adantaka. Duk mutumin da yake mai mutunci ne, mutumin da yake ai za a iya siffanta shi cewa mutum ne ɗan adam cikakke, to yana da kunya. Domin kai ba dabba ba ne, dabba ce bata san me ya kamata me bai kamata ba. Amma kai ɗan adam Allah ya baka hankali da mutuntakar da zaka gane me i dace kai me bai dace kai ba, wanda zai sa ka zamo mutum cikakke, kana da mutunci. Alhaya ko kunya alama ce ta falala da ɗabi'a kyakkyawa ga mutum. Kamala ce ta ladubba. Duk wanda yake da kunya yana da cikar kamala ta ladubba. Shi yasa ma wasu masu hikima suka ce alistihya'u min alhaya, kunya ita ce rayuwa. Duk mutumin da bai ɗabi'anta da kunya ba, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Duk mutumin da ya ɗabi'anta ɗabi'a ta kunya, to kuma shine mai rayuwa ingantacciya, cikakkiyar rayuwa. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa wannan ɗabi'ar ta kunya Allah ina santa a wajen bayinsa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ashaj Abdul Qais, wani bawan Allah da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah yake gaya wa Ashajju, yace inna fika la khaslatayn, ya kai Ashajju, kana da wasu halaye guda biyu, kana da ɗabi'u guda biyu, yuhibbuha Allah ko yuhibbuhum Allah azza wa, Allah yana son su, min ibadi, daga bayansa. Ka ɗabi'anta da wasu ɗabi'u guda biyu, ya kai Ashajju, Allah yana son irin wannan ɗabi'a a wajen bayansa. Sai yake cewa alhilmu wal haya, shine yin sannu sannu, bi sannu, alhilm bi sannu sannu, rashin gaggawa, da kuma alhaya, kunya. Kaga manzo Allah ya gaya wa Ashajju cewa wannan halaye naka guda biyu Allah yana son su, bi sannu sannu cikin al'amuranka, da kuma yin kunya, da kuma jin kunya, ɗabi'antuwa da wannan, yace Allah yana son su. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Wata rana manzo Allah yana wucewa, sai ya tadda wani yana wa dan uwansa magana, kamar yana cewa da shi, kai dai ka cika kunya. Sai manzo Allah ya jiyo wannan magana, kai ka cika kunya, me yasa kake da wannan kunya ka ta yawa? Sai manzo Allah ya dawo sai ya ce da'ahu, ƙyale shi, fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Ai kunya ba ta yawa, domin kunya ba ta zuwa da wani abu face alheri, ba ta haifar da komai sai alheri. A riwaya ta Imam Muslim yace alhaya'u khairun kullu, ita kunya dukkaninta alheri ce, ba ta yawa, bal ana so mutum ya ɗabi'anta da ɗabi'a ta kunya a dukkanin al'amuransa na rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, mafi girman kunya wacce take mai girman wato matsayi wanda ya cancanta musulmi ya siffanta da wannan sifa ta kunya, bigiran da yake mafi girman bigiran da ya kamata a siffanta da kunya kuma a himmatu, ma'ana a bada muhimmanci a kai, shine jin kunyar Allah tabaraka wa ta'ala. Alhaya'u min Allah, jin kunyar mahaliccin bayi wanda yake shi ya samar da mu baki ɗaya. Jin kunyar Allah ta'ala da yake ganin mu a duk inda muke, ya san halin da muke ciki, ba abin da yake ɓuya na sha'aninmu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yake gaya mana yace alam ya'lam bi anna Allah yara, shin kai bawa baka sani bane ko shi bai sani bane cewa Allah yana ganin duk abin da yake aikatawa? Allah ya ce inna Allah kana alaikum raqiban, Allah mai tsinkaye ne, yana ganin duk abin da yake aikata, ba abin da yake buya gare shi. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Jin kunyar Allah wanda ya san abin da yake na ɓoye namu da abin da yake na fili. Allah wanda ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali zarratin, ba abin da yake ɓuya ga barin sanin Ubangiji min mithqali zarratin, ko da kamar bakin allura ne ko mun kankantarsa, fil ardi wala fis sama, ko a bayan ƙasa ko a cikin sama, wala asghara min zalik, ko abin da yake ƙasa ma da haka, Allah ya sani.
Wala akbar, ko abin da yake mafi girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi Allah ya riga ya sa an rubuta a cikin lauhul mahfuz. Ba abin da yake ya ɓuya ga barin ilimin Allah subhanahu wataala. Jin kunyar Allah subhanahu wataala yana daga cikin mafi ƙololuwar kunyar da ya kamata a ce mumini ya siffanta da ita. Kuma ana samun haka ne, jin kunyar Allah tana haihuwa ne, tana faruwa daga abubuwa guda uku. Abu na farko shine ru'yatu ni'matillahi ta'ala. Ka riƙa tuna cewa Allah shi ya halicce ka. Duk ni'imar da kake cikinta daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ka gani ta lafiya, ta imani, kai kowace irin ni'ima ce daga Allah. Shi kadai yake ni'imta ka da wannan ni'ima din. To idan ka tuna falalar da Allah yake da ita a kanka da ni'imar da ima, ya kamata ka ji kunyar Allah. Kar ka yi abin da Allah baya so. Ya kamata ka ji kunyar Allah, abin da ya ce ka yi ka yi, saboda ai yayi maka abin da ya kamata ka ji kunyarsa. Walillahi almathalul a'la, wannan ubangijin bayi kenan, Allah mahaliccin mu. Yanzu ni in na yi maka wata ni'ima, akan waye gari har in zama sirikinka a ɗabi'ar mu ta ɗan adam. Ka ce kana so na baka, ka ce ga hanya na buɗa maka, baka tambaya ba na yi maka, na baka abin da baka zato, ya zaka ji? Duk lokacin da ka ganni sai ka tuna wannan ni'ima, kuma sai ka ji nauyi na. In nace duk Allah wane kar kai abu kaza, saboda in ka tuna abubuwan da nake maka na alheri su kaɗai sai ka ji nauyi na, sai ka ga ai bai dace ba, wane dai ka yi masa kaza. Mu kenan bayi, ina ga mahalicci Ubangiji ta'ala. To ai ya kamata a ce ka ji kunyar Allah duba da ni'imomi da kake rayuwa daga cikin ni'imomi na Ubangiji subhanahu wataala. Yace athani, abin da yake haifar da wannan kunya daga Allah ta'ala shine ru'yatu taqsirika fi haqqihi, cewa duk abin da Allah ya yi maka na ni'imomi ka biya Allah, ka yi sakayya na ni'imar, ka yi godiya wacce ta dace da ni'imar, sai ka ga a'a baka yi ba wallahi. To wannan sai ya sa ka ji kunya, sai ya sa ka ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa duk abin da Allah ya ce ka yi na wajibi shin ka yi, abin da ya ce ka bari na wato hani ka hannu. To in ka tuna cewa kai fa ka yi taksiri, ma'ana ba ka yi abin da ya kamata ba duba da hakkin Allah a kanka, to wannan sai isa ka ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku shine ka sani cewa Allah ba abin da yake ɓuya gare shi cikin sha'aninka. In ka tuna wannan, wannan ma sai isa ka ji kunyar Allah. An ce Allahu akbar kad qamatis sala, kana kwance a cikin mayafi a lokacin sanyi, ai ba za ka ɓoye wa Allah ba, yana ganin ka. In ka tuna ka ji wannan sai ka ce to yanzu Allah yana gani na, ana sallah ina kwance, ai ya kamata ka ji kunyar Allah ka tashi. Allah da ya maka wannan ni'imomi, Allah da ya halicce ka dan ka bauta masa, wannan tuna tsinkayen Allah da yake ganin ka, ka tuna wannan sai isa ka miƙe ka bi umarnin Allah. In wajen sabo ne ka ɓuya ba wanda yake ganin ka, in ka tuna to ai Allah yana gani na, wannan sai ka sa ka ji kunyar Allah, sai ka bar abin da bai kamata ba, sai ka bar abin da bai kamata ba. In aka samu wannan abubuwa guda uku, to yakan sa bawa ya zamo yana jin kunyar Allah in ya tuna wani abubuwa guda uku. Abu na farko, ni'imomin da Allah ya ma, in ka tuna su ya kamata ka ji kunyar Allah, kai wa Allah biyayya, ka hannu daga abin da Allah ya hane ka. Abu na biyu, kasawarka game da ba da hakkin wannan ni'ima din, cewa duk abin da aka yi maka ni'ima ɗaya baka isa kai mafi kankanta, in akwai karama kenan a cikin ni'imomin da Allah ya ma, wallahi ba za ka iya biya ba. In akwai karama cikin ni'imomin, wacce ce karama a cikin ni'imar da Allah ya ma? Wacce ce karama? Da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka hankali, ya baka ji da gani da ɗanɗano da sansani da wane ne kai, wace irin ni'ima ce kai wadda za ka iya cewa ƙarama ce cikin ni'imomin Allah gare ka? Wallahi babu ita, wallahi babu ita. Duk ni'imar da Allah ya ma ni'ima ce babba, ta cancanci godiya. Bale Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ai ba za ku iya kididdige ni'imomin ba, ka lissafo ka gani mana. To Allah da ima wannan, ba za ka ji kunyar Allah ba, ba za ka tuna ni'imomin nan ba, kuma ka tuna cewa baka iya biyan hakkin ni'imar ba da ya kamata a ce ka ba da hakki, kuma ka iya tuna cewa baka ɓuya ga barin ganin Allah da sanin halin da kake ciki a kowane waje ka ɓuya ko ka fake ko kai kaza. In ni ban gani ba Allah ya gani, in wani bai gani ba a hakkin wani Allah ya gani. In ka tuna wannan sai ka ji kunyar Allah, sai ka zama bawa salihi, sai ka yi wa Allah biyayya, sai ka hannu daga abin da Allah ya hane ka.
'Yan uwa musulmi, wannan kunya daga Allah ɗin manzon Allah ya ba mu labarinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya gaya mana girman matsayinta a cikin hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Abdurrahman, shine Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah ya ce da mu al'ummarsa, ya ce istahyu min Allah haqqal haya, ya ku al'ummata, ku ji kunyar Allah mana haƙiƙanin jin kunyarsa. Dan me ba za ku ji kunyar Allah ba? Sai sahabbai suka ce kulna rasulullah inna lanstahi min Allah walhamdulillah, ya ma'aikin Allah, ai muna jin kunyar Allah kuwa, alhamdulillah muna jin kunyar Allah. Faqala alaihi salatu wassalam laysa zaka, sai ce a'a, ba wannan ba ake magana. Kai da za a ce ka ji kunyar Allah, ai Allah ba irin yadda za ka ji kunyar bayi ba ne kamar tsakaninka da 'yan uwanka. Jin kunyar Allah daban take, ba irin wannan ake nufi ba. Sai manzo Allah ya ce laisa zaka, ba wannan ake nufi ba, walakin abin da ake nufi da jin kunyar Allah da manzo Allah ya ce istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyarsa, abin da yake nufi an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a, ka kiyaye kanka da abin da ke ƙunshi a cikin kan. Wa an tahfaza al-batna wa ma hawa, ka kiyaye cikinka da abin da yake ɗauke a cikin. Wa an tadhkura al-mauta wal bila, ka tuna mutuwa da zaka yi da kuma rididdigewa da zaka yi a cikin kabari, ka tuna waɗannan. Sannan sai ya ce wa man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya, duk wanda yake son ya samu lahira to zai yi juyawa ƙawar duniya baya, ba zai sata a gaba ba, adan duniya ba zai sa shi a gaba ba, in dai kana son rabon lahira, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya, sai ya ce faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqal haya. To wanda yi wannan abin da aka ambata shine ya ji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyarsa. Abuwa na aka ambato, ya ce an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a, ka kiyaye kai da abin da ke ƙunshi a cikin kan. Na ɗaya kenan. Yace wa an tahfaza al-batna wa ma hawa, ka kiyaye ciki da abin da ke ƙunshi a cikin sa. Biyu kenan. Yace wa an tazkura al-mauta wal bila, ka riƙa tuna mutuwa da kwanciyar kabari. Uku kenan. Na huɗu sai ya ce wa man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya, wanda yake son rabon lahira na wajen Allah, da Allah yake cewa ga rabo nan bayi ku zo a gobe kiyama, in yana son wannan to zai bar kawar duniya da adanta. Yace faman fa'ala dhalika, wanda ya aikata waɗannan, faqad istahya min Allah haqqal haya, to shine yaji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyarsa. A wannan hadisi 'yan uwana, manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin ma'anar al-istihya'u min Allah, jin kunyar Allah. Sai ya ambato mana abu na farko, kiyaye ar-ra's wa ma hawa, abin da yake ƙunshi a ka a cikin kan ɗan adam, ma'ana na daga ido da ke gani, da kunne da yake ji, da harshe da yake magana, duk waɗannan ka kiyaye su. Kuma kowane daga cikin waɗannan ɗaya, nassi na Ƙur'ani da hadisi sun bayyana wajabcin kiyaye su. Kiyaye gani, kada ka ga abin da ka kalli abin da Allah baya so. Wannan Ƙur'ani ƙarara ya faɗa. Shi yasa ya ce ya a'yuni wa ma tukhfi sudur, ya ce ka rintse idanka, kar ka kalli abin da Allah baya so ka kalla. To wataƙila a matsayinka na ɗan adam sai ka yi sata kallo ka ɗauka Allah bai gani ba, ce a'a, duk abin da ka yi da idanun nan, ko gatsal kai ko kuma a sata abin nan gani, Allah ya sani, kuma ya gani, ya alamu kha'inatul ayun, ya san ido mai ha'inci wanda yake sata gani, wa ma tukhfi sudur, kuma ya san abin da ke cikin zukata. Saboda ka kiyaye ganinka, kar ka ɗauka bai gani ba, a Allah ya ga duk abin da kake yi, ko a ɓoye ko a sace ko a bayyane. Ka kiyaye jinka gabarin jin abin da Allah baya so a ji. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Gani da ji duk Allah zai yi tambaya akai. Sannan harshenka, duk abin da zaka faɗa an rubuce shi, duk abin da ka faɗa an rubuce shi. Illa ladayhi raqibun atid, suna rubutawa. Wa ma yalfidu min qawlin ko ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, in ka faɗa an ji.
Saboda haka ka kiyaye waɗannan, kada ka yi amfani da su cikin abin da zai saba wa Allah, kada ka yi amfani da su cikin abin da Allah baya so, ka yi amfani da su cikin abin da Allah yake so. Sannan da harshenka wanda yake jagora a cikin jiki, kada ka faɗi abin da Allah baya so, ka yi amfani da harshenka wajen ambatan Allah, karatun Qur'ani da abubuwa na alkhairi, faɗar kalma ta alheri. Kada ka yi amfani da duk abin da yake cikin kan nan ka saba wa Allah da shi. In ka yi haka ka ji kunyar Allah. Sai ce wal batna wa ma hawa, da abin da ke cikin ciki yake ƙunshi a ciki. Saboda ɗan adam rayuwar shi baki ɗaya damuwarsa shine ciki, mai isaka a cikin ci dai ci dai ci dai shine rayuwar. Abinci abinci, duk abin da ya sai ce abinci ake nema. So sai ce ka kiyaye cikin nan, kar ka sa abin da bai dace ba. Za ka ci abinci ƙwarai, ba za ka rayu in ba abinci, amma ka saka abin da yake na halas a cikin cikin. Wal batna wa ma hawa, abin da zai shiga cikin ka ka kiyaye ya zamo mai tsarki ne na halas. Sannan abin da ke cikin ciki akwai zuciya wacce ke jagora a cikin jiki, ka kiyaye ta, kada ka bari ka yi amfani da zuciyarka wajen sabawa Allah, kar ka biye mata. Shine inna sam'a wal basar wal fu'ada. Al fu'ad, zuciya, abin da Allah ya yi ta shine ka yi amfani da ita wajen yi wa Allah da wajen biyayya ga Allah, ba wajen sabawa Allah ba, domin Allah zai tambaye ka akan wannan zuciya din. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Zuciyarka ka kiyaye ta, ka inganta ta, ka sanya imani a cikinta, kada ka biye mata wajen sabon Allah da abin da bai dace ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu. A cikin jiki akwai tsokar da in ta yi kyau jiki duk zai inganta yayi kyau, ita ce zuciya. In ta ɓaci jiki duk zai lalace. Ala wa hiya al qalb. Wal batna wa ma hawa, ka kiyaye abin da yake ainihin a cikin ciki ya zamo baka saba Allah da shi ba. Na biyu kenan. Sannan kuma sai manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wa sallama cewa daga cikin jin kunyar Allah shine a rayuwar da muke ta duniya mu riƙa tuna Allah da gamuwa da shi. Duk abin da za mu yi mu tuna za mu gamu da Allah. Wa an tazkura al-mauta wal bila. Duk wannan abin da ake a duniya nan da kaga ana ta wannan kai kawo din, kai mai imani abin da ake so ka riƙa tuna cewa akwai ranar ƙarshe kuma za ka tsaya a gaban Allah. To tuna wannan sai yi maka linzami, ka riƙa tuna Allah, cewa tuna mutuwa tuna hisabi ne. Ba wai in an mutu shikenan an gama ba, a'a, in an mutu an tsallake wani zango ne, za a shiga wani sabon zango. To ka riƙa tuna wannan wal mauta wa an tazkura al mauta wal bila, ka riƙa tuna lokacin da za a kwanta a kabarinka, tsawon lokacin da Allah shi kaɗai ya sani. A waye gari za a nemi kama a rasa, babu kai, ƙasa ta rigaya ta cinye ka. Ka riƙa tuna wannan kwanciyar, sai ka kyautata aiki. Domin ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowa abokin kwanciyarsa a kabari shine aikinsa. In mai kyau mai kyau, in mara kyau ma dai shi zai taya ka zama. To ka yi abin da zai zamo maka ka samu kyakkyawar kwanciya. In ka yi haka to ka ji kunyar Allah hakkal haya. Ka riƙa tuna mutuwa cewa za a tsaye da kai a yi maka hisabi. Abu na ƙarshe sai manzon Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda yake so kuma ya samu rabon lahira, taraka zinatal hayatid dunya, zai bar kawa da adan wannan duniya din. Ma'ana ba zai zamo shine gaba ga idansa ba kadai, ba zai zamo shine abin da yake damuwarsa ba kadai, duniya me ya samu, me ya tara, me ya aje, me ya kaza. A'a, za a samu duniya ne gwargwadon yadda za ka rayu a cikinta ka bauta wa Allah. Wannan ba laifi ba ne. Amma ya zamo tunaninka baki ɗaya shine ita kaɗai duniyar, to wannan lalle baka ji kunyar Allah ba, domin ai bai kawo ka ka zauna a cikin duniyar dindindin ba. Ya kawo ka ne saboda wata manufa, ya zamo manufar ita ce damuwarka. Ita kuma rayuwar duniya wasila ce kawai ta kai ka zuwa ga cimman buƙatarka na yi wa Allah da'a don ka je lahira game da Allah ai maka hisabi ka samu rabo a lahira. Shine tsani ce, zango ne zaka tsallaka domin wacce rayuwar ta lahira. To ta yaushe kuma zaka manta abin da yake shine madawwami na lahira, ka bige a wannan duniyar ita kadai ce lissafinka? Wannan kayi hasara ko baka ji kunyar Allah ba, baka ji kunyar Allah ba. Saboda haka mai jin kunyar Allah shine wanda yake aiki saboda me? Rayuwar lahirarsa. Duniya ya mai da ita kawai wasila ce, wato wani wato matattakala ce da zai taka domin ya kai ga rabon lahira, amma ba ita ce gayarsa ba, Ba ita ce gayarsa ba. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun, duk wanda ya aiki domin lahira yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Irin waɗannan Allah ya ce za a yi musu godiya, a karɓi ayyukansu, kuma a yi musu sakayya, saboda me? Yayi aiki dan gobe kiyama. To wannan shi ake cewa haya al'ubudiyya, kamar yadda malamai suke bayyana. A matsayinka na bawa, ka ji kunyar Allah da ya halicce ka, yi maka ni'ima, kuma ya ce ga abin da nake so ka yi, sai ka ji kunyar Allah, wanda wannan zai sa ka kai ga matsayi mai girma a cikin addini in ka kiyaye wannan kunya ɗin tsakaninka da Ubangiji. Shine matsayin wato al-ihsan, matsayi wanda yake wato mataki ne na ƙololuwa a cikin addini, shine mataki na al-ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, ya zamo kana jin kamar kana ganin Ubangiji, baka yankewa kiftawar ido tsakaninka da Allah. Kana tuna Allah yana ganin ka duk abin da zaka yi, burinka gayarka shine ka samu rabo a wajen Allah, ka samu yardar Allah, shine makasudinka a wannan duniyar. Saboda ka duk abin da zaka yi kana tuna Allah, kana jin kunyar Allah. In baka yi abin da yake na wajibi ba, zaka ji a zuciyarka baka ji daɗi ba, don baka yi abin da ya kamata ba. Wanda ya ma wannan ni'ima, Ubangiji ya halicce ka, ya baka wannan ni'imomi, ya kamata ka yi masa godiya. Godiyarsa shine ka yi masa da'a. Wanda ya maka wannan ni'imomi bai kamata ka saba masa ba, ka yi butulci ba. Duk wannan sai isa ka samu wannan matsayi. Ya zo a cikin hadisin Bahz dan Hakim, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa yake cewa qultu ya Rasulullah awratuna ma nati wa ma nadhar. Batun kunya ake. Sai ya ce ya Rasulullah, al'auranmu me ya kamata mu iya bari a gani ko abin da za mu rufe? Kala, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ihfaz aurataka illa min zawjatik aw ma malakat yaminuk. Kada ka bari wani ya ga al'aurarka in ba matarka ba ko baiwarka kuyanga. Sai ya ce qultu fa idza kana alqawmu ba'dhum fi ba'd. In ana cikin mutane fa, kana buƙatar ka kama ruwa, kana buƙatar kaza cikin taron mutane. Kala, sai ya ce in istata'ta alla yaraha ahadun fala yarayannaha. Duk yadda zaka yi, kar ka bari wani ya ga al'aurarka in dai zaka iya, kai iya abin da zaka yi wajen kare kanka. Kar ka bari abin nan, saboda daga kunya, ɗabi'a ta kunya shine ka kare kanka, kar ka bari al'aurarka ta riƙa bayyana a cikin mutane. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai kunya ba. Sai shi sahabin sai ya tambayi manzo Allah ya ce fa idza kana ahduna khaliyan, to ya Rasulullah, wani lokaci za mu samu kan mu kadai a ɗaki, a wani waje da ba kowa, shi kan ai ba damuwa, ko muna iya zama tsirara, muna iya kaza. Sai ya ce a'a, fallahu ta'ala ahaqqu an yustahya minhu. Ka manta Allah yana ganin ka? Ma'ana ka zamo kana tuna Allah hatta a lokacin da kake kai ɗaya babu kowa. Ba wai magana ake ta yin da'a, biyayya ko nisantar hani ba, hatta Ubangiji ka riƙa tuna cewa ga abin da shar'anta cewa ka zamo mai sutura. To in za ka yi sutura tsakaninka da bayi, Allah ma ka zamo mai sutura tsakaninka da shi. An fahimta ko? Kar ka zama kana dan kana ganin ba kowa shikenan ka zauna haka tsirara. A'a, ai Allah yana ganin ka, ka ji kunyar Allah mana, ka ji kunyar Allah mana. Kaga sai ya nuna cewa ashe jin kunyar Allah tana nufin baki ɗaya rayuwarka kada ka rabu da jin cewa Allah yana ganin ka, yana jin ka, yana tare da kai gwargwadon kiftawar ido. Kar ka rabu da Allah, ka zamo baki ɗaya rayuwarka kana tuna cewa Allah yana tare da kai. Ibn Rajab Allah ya masa rahama ya ce istahi min Allah ala qadri qurbihi minka. Ya kai bawan Allah, ka ji kunyar Allah mana gwargwadon yadda ka san Allah yana kusa da kai. Ka ji kunyar Allah gwargwadon yadda ka san Allah yana me kusa da kai. To yaya kusancin Allah yake da kai? Qur'ani ya gaya mana ko? Huwa aqrabu ilayka min habli alwarid. Allah ya fi kusa da kai fiye da jijiyar da ke kai jini daga ƙwaƙwalwa zuwa sauran jiki. Ma'ana wannan jijiyar da ke ciki, Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan. To in Allah yana kusa da kai a iya wannan, to ka ji kunyar Allah fiye da yadda kake jin cewa wannan jijiyar tana jikinka ba ta rabuwa da kai. To ka ji Allah ma yana tare da kai, babu yadda za a ce wani kiftawar ido sakan ɗaya Allah baya tare da kai. To ka ji kunyar Allah a dukkanin ainihin wato rayuwarka. Kamar yadda kuma wa khafillaha ala qadri qudrati alayka, ka ji tsoron Allah gwargwadon da ka san Allah yana da iko a kanka. Kai ka san Allah yana da dama ya yi maka abin da iso, to ka ji tsoron Allah gwargwadon yadda cewa in Allah ya ga dama in na saba masa fa zai iya kama ni a lokacin. Ka ji tsoron Allah gwargwadon da ka san Allah yana da iko ya kama ka akan in ka saba masa.
'Yan uwana, mu kasance masu jin kunyar Allah a kowane lokaci. Irin kunyar da idan mutum ya yi laifi ya kamata ya ji kunyar wanda iwa laifi. Annabi Adam alaihi salam an rawaito cewa lokacin da ya ci wannan bishiya, sai tufafi ya zube a jikinsa shi da matarsa, sai ya ji kunya, sai ya nemi, yana gudu a cikin aljanna yana neman ina zai fake. Sai Allah ya ce, a firaran minni ya Adam, ni kake gujewa ya kai Adam? Lokacin da ya ci wannan bishiya shikenan sai tufafinsa ya zube, sai ya gan shi tsirara, sai ya rasa yadda zai yi, sai ya ji kunya, yana gujewa yana neman inda zai fake. Sai Allah ya ce, ni kake gujewa ya Adam? Sai ya ce, la ya rab, bal haya'un minka, kunya ka nake ji ya Ubangiji, na saba maka kuma ban san yaya zan yi da kaina ba. Tunaninsa ina zai je ya fake. To kai kana da inda zaka fake wa Allah? Akwai inda zaka ɓoye Allah bai ganka ba? Babu. Kenan in haka ne, kenan bai kamata tun farko ka saba Allah ba. Ba inda zaka je, ba inda zaka ɓuya. To ka riƙa jin kunyar Allah kamar haka, ka san cewa baka da mafaka, Allah yana ganin ka kuma Allah yana da iko a kanka. Ka ji kunyar Allah kunya irin yadda mala'iku suka nuna kasawarsu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Ranar alkiyama ka ga dai mala'iku Allah ya bayyana su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wajen biyayya kenan ga umarni, wajen yi wa Allah da'a kuwa suna bautawa Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna bauta Allah babu kiftawar ido da za su bar bauta Allah, su suna bauta Allah ne dindindin. Amma duk da haka a ranar alkiyama mala'iku za su riƙa cewa subhanaka ya rab ma abadnaka haqqa ibadatik, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, wallahi ban bauta maka yadda ya kamata mu bauta maka ba. Su ba sa komai fa, babu kiftawar idan da ba sa bauta Allah, amma duk da haka suna jin ba su sauke nauyin da ya kamata su sauke na bauta Allah ba. To ka riƙa jin haka kai ma, duk yadda kake jin ka ne wa Allah da'a, ka ɗauka cewa tukuna dai, duk yadda ka ji kai bawan Allah ne, ka ɗauka cewa kana taksiri, kai iya ƙoƙari wajen ganin cewa ka yi iya abin da za ka iya na biyayya ga Allah da nisantar abin da Allah ya hana. Ka riƙa duba ni'imar da Allah ya maka, kai masa godiya. Godiyarsa shine wato nuna kasawar ka ce, ai Ubangiji, ni'imar da kai min ko ni'imomin da kai ba zan iya biya ba ya Ubangiji, amma ni a matsayina na bawanka ya Allah zan maka biyayya, zan maka da'a, zan nisanci abin da baka so ya Allah. Ka riƙa jin kunyar Allah, hakikanin jin kunyarsa a matsayinka na bawa. Ba za ka iya biyan Allah ba ni'imar da ya maka, ba za ka iya kuma banda aljanna da ya aje maka in kai wa Allah da'a. Duk wannan ya zamo kana jin kunyar Allah duba da wannan. Ƴan uwana, daga jin kunyar Allah shine, daga cikin jin kunyar Allah ka sallama wa Allah bisa abin da yake kaddara maka. Ka sallama wa Allah bisa abin da Allah ya kaddara maka. Ka san cewa Allah ta'ala duk abin da ya kaddara maka akwai hikima a ciki. Sai ka yi wa Allah da'a. Kada kaddara Ubangiji ta sa ka yi wa Allah tawaye, ka ce dan me? A'a, duk abin da Allah ya ma akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya hukunta maka akwai hikima. Kai ka sallama wa Ubangiji, ka ji kunyar Allah, kada kai wa Allah tawaye, kada ka yi faɗi maganar da za ta nuna gajiyawarka a bisa abin da Allah ya hukunta maka. Ka zama mai godiyar Allah, mai sallama wa Ubangiji. Wannan yana daga cikin jin kunyar Allah, hakikanin jin kunyarsa. Duk abin da ya kaddara maka, kai wa Allah godiya, kai dai ka dage wajen yi wa Allah biyayya da koma zuwa gare shi. In damuwa ce ka nemi yayewa a wajensa, in kunci ne ka nemi yalwa a wajensa, haka ya kamata, domin ka san cewa Allah ya ma komai. To a bisa wannan duk abin da ya kaddara maka sani yana kaddara wani bisa hikima, shine alhakim. To kai wa Allah godiya, kuma kai haƙuri ka koma zuwa ga Allah yayin da ka samu kanka a cikin yanayin da kake da damuwa. Wannan yana nuna ka yarda cewa Allah ya yi maka, kuma alƙawarinsa shine in ka koma gare shi kuma duk damuwarka zai yaye maka ita. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon siffantuwa da sifa ta kunya, da jin kunyar Allah tabaraka wa ta'ala, da yi masa da'a bisa umarninsa da nisantar abin da ya hane mu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu da lafiya da aminci a ƙasar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu da lafiya da aminci a ƙasar mu. Hali na kunci da muke ciki Allah ya yi mana, ya musanya mana da yalwa. Hali da muke ciki na tsoro Allah ya musanya mana da hali na aminci. Wannan ƙasa hali da take ciki ya Ubangiji, kaga yanayi da muke ciki, Allah ka mana ɗauki da agaji. Ya Allah ka mana ɗauki da agaji. Ya Allah kaga yadda ake jagoranci da shugabanci a wannan ƙasa, talakawa suna cikin kunci da damuwa. Ya Allah ka mana ɗauki mu talakawa a wannan ƙasa.
Waɗannan shugabanni, ya Allah, da ka ɗora mana, ya Allah, ka sa tausayin mu a zukatansu. Ya Allah, ka sa tausayin mu a zukatansu. Ya Allah, ka dawo da su kan hanya ta tunani da daidai. Ya Allah, ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, idan ba masu gyaruwa ba ne, ya Allah, ka tafiyar da su, ka mana mutane masu imani. Ya Allah, in ba masu gyaruwa ba ne waɗannan shugabanni, ya Allah, ka tafiyar da su. Ya Allah, ka kawo mana mutane masu tausayi. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. Ya Allah, kai agaji da ɗauki ga ƴan uwanmu a Palestine. Allah, kai musu ɗauki da agaji ya Allah. Zalunta su da ake, Allah, ka kwata musu hakkin su. Waɗannan Yahudawa, Allah, ka isan mana sharrin su. Ya Allah, ka shagaltar da su da abin da zai sa su ƙyale al'umma musulmi. Ƴan uwanmu da suke Sudan, ya Allah, ka haɗa kansu, ka kawo aminci a wannan ƙasa da ko ina a ƙasashen musulmi. Ƴan uwanmu da suka rasu, ya Allah, gafarta musu. Waɗanda ba su lafiya, Allah, ka ba su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.